Suka fara ji. Wato kamata ya a ce shi uba yana dabda, yana kusa, yana gida lokacin da iyalinsa take naƙuda. Tana sauka kafin a yi wa jaririn nan wanka, to yi maza ce ne a kawo min shi, sai kai masa kiran sallah a dama, kunnensa na dama, sai kuma kai masa iƙama a hannunsa, a kunnensa na hagu. Ai kowa zai iya wannan ko? Kar ka jira cewa wai sai na kirawo malamin unguwanmu ko sai na kai, a'a, daga baya shi ma ya yi, ba damuwa, amma dai kai ka yi maza ka yi, haka ake so. To bayan wannan kuma sai manzon Allah ya yi wa Imamu Husaini tahaniki. Tahaniki shine manzon Allah idan an kawo jariri gurinsa yakan dan tauna dabino, sai ya ɗauki dabino sai ya ɗan tattauna da bakinsa mai albarka, sannan sai ya sa a bakin jariri, sai jariri idan ka tsotsa yana tsotsa, shi ake cewa tahaniki, shi ma sunna ne. To bayan nan kuma sai manzon Allah ya kalli Imamu Husaini ya ce wani suna ka sa masa? Sai ya ce ai ba zan riga Allah da manzon, ba zan riga manzon Allah ba. Ya ce ya za a iya Rasulullahi na riga ka sa wa ɗana suna? Shi ma manzon Allah sai ya murmushi ce ni kuma ba zan riga Allah ta'ala ba. Nan da nan ku sai Jibril ya sauka. Jibril yana sauka sai ya ce to sunansa Husaini. Saboda haka sunan Imam Husaini daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Bayan faɗin sunan wato ainihin Imam Husaini wanda aka zo da shi daga sama, sai kuma aka ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fashe da kuka. Shar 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 yana kuka. To sai na kusa da shi, matan da suke kusa da manzon Allah suka ce ya Rasulullahi me ya faru? Ya maka ga kana yin kuka? Sai ya ce ina yin kuka ne saboda abin da zai samu wannan yaron nawa, ɗan nawa. Suka ce daga haihuwarsa ya Rasulullahi me zai same shi? Sai ya ce ai mala'ika Jibril ya gaya min cewa 'yan iska daga cikin al'ummata su ne za su kashe shi. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tun a lokacin aka gaya masa kenan. Imam Hussein ya kasance idan ya zo kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in ya rungume shi sai ya tsotsi bakinsa. Amma idan Imam Hassan ne sai ya tsotsi wato ainihin, idan Imam Hussein ne sai manzon Allah ya tsotsi wuyansa. Amma idan Imam Hassan ne sai manzon Allah ya tsotsi bakinsa. Sai da Fatima sai ta lura. Saboda haka sai ta sa abin wanke baki ta wanke wa Imam Hussein baki kar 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 kar, sai ta tafi gurin manzon Allah. Idan ya sake zuwa gurin manzon Allah gurgur gurgur, in ya to sai manzon Allah ya rungume shi. In ya rungume shi sai ya sake tsotsar wuyansa dai. Sai ta ce a'a, ko bakin bai fita bane. Sai ta sake cewa zo zo, in ta shiga da shi gida sai ta sake wanke masa baki cap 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 cap, ta sake wankewa fes, sai ta ce tafi gurin manzon Allah. Yana zuwa sai manzon Allah ya sake tsotsan wuyansa. To ran nan ta ce ya Rasulullahi na lura da wani abu, Imam Hassan kana tsotsan bakinsa wanda ya fi mun fi jin daɗi idan mun ga kayi haka, amma Imam Hussein kuma wuyansa kake tsotsa. To nan ma sai manzon Allah ya yi kuka ya ce a yana tsotsan wuyansa ne saboda nan ne maƙiyin Allah zai yanka.
هل من ناصر ينصرنا؟ لبيك يا حسين، لبيك يا حسين.
Kashe dan manzon Allah. Aka ce ta yaƙi ka sani, alhalin ke kina nan kuma abin da ake tsammanin a can Iraki ne. Ta ce ai kun ji abin da manzon Allah ya gaya mun, dama ya gaya mun, kun ji kun ji kun ji kun ji kun ji, kun ga ƙasar ta zama jini. Saboda haka aka haɗa aka yi ta kuka. To bayan manzon Allah ya game wa Ummu Salma bayani, sai kuma ya fito waje yana ɗauke da Imamu Hussein yana kuka. Ya fito aka tara jama'a a masallaci. Sannan sai ya ba su wannan labarin, ya ce yanzu nan Jibril ya zo min, kuma ga abin da ya gaya min. Ya ce ya Jibril ya gaya min cewa Husaini ɗin nan ɗan nan nawa, to wasu 'yan iska daga cikin mutane na su ne za su kashe shi. Sannan manzon Allah ya ce la'ana lahumullahu shafa'ati, kada Allah ya ba su ceto na, haka manzon Allah ya faɗa. Shi yasa ko ka yarda ko baka yarda ba, waɗanda suka yi musharaka wajen kashe Imamu Husaini to kafirai ne, kafirai ne ko da suna yin sallah.
An gane aiko? Bayan manzon Allah ya gama wannan bayanin, ya ce kuma duk wanda ya riske shi, ya riski lokacin, ya taimake shi. Duk wanda fa ya samu wannan lokacin fa, ya tabbatar ya taimake shi. Sannan manzon Allah ya gama bayani, sannan ya koma cikin gida. To Imamu Husaini kenan, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Karkashin wannan tarbiyyar, bari in taƙaice muku zance da yake zancen yana da faɗi. Wasiya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa bayan Imamu Hassan, Imamu Husaini ne jagora. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sha nuna su tun suna ƙanana, yana cewa 'ya'yan nan nawa guda biyu su ne shugabanni, shugabanni ne, sawa'un suna zaune ko suna tsaye. Ma'anar suna zaune, idan an yi musu ƙwacen matsayinsu kenan. Ma'anar suna tsaye kuma, sun ɗauki takobi sun nemi haƙƙinsu. Ya sha faɗan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa am qa'ada. Duk inda da ta faru su ne jagorori ne. Banda hadisai irin hadisan Jabiru wanda ya tabbatar da cewa imamai 12 ne, ciki da akwai Imamu Hassan da Imamu Husaini. Imamu Husaini karimi ne, karimi ne matuƙar karamci. Wato ainihin dama haka gidan annabta yake, gidan karamci ne. Ka san a filin Karbala fa, Imamu Husaini da mutanensa su ne suka fara tsayawa bakin Furatu, bakin kogin Furatu. Imamu Husaini da mutanensa su ne lokacin sun kai girman kyautar da Allah yake wa bayansa na gari. Shahada ita ce ribar gwagwarmaya. Wato idan aka yi gwagwarmaya sai ya zama na kai baka samu shahada ba, to kai an ci kasuwa ba kai kenan, baka ci riba ba, kai ka tafka asara kenan. Kaddara ma ka yi gwagwarmayar fi sabilillahi, amma a ƙarshe baka samu shahada ba, to kai an sha da kai. Da Allah alura da wannan magana tawa, mu ƙara salati ga Annabi da alayensa.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kada ku manta fa ina maganar haihuwar Imam Husaini ne ko? Amincin Allah ya tabbata a gare shi. Shi yasa na buge da yi muku maganar shahada, saboda karatun da Imam Husaini ya zo duniya ya koya mana kenan. Kada ka daɗa kar ka raga. A cikin imamai kowa da karatun da ya zo ya koyar. To shi Imamu Husaini wani karatu ya zo duniya ya koyar? Imamu Ja'far Sadiq shi ma shahidi ne, amma karatun da ya zo ya koyar shi ne fiƙihu. An lura da wannan? Amma Imamu Husaini shi karatun da Allah ya halicce shi, manzon Allah ya tarbiyantar da shi, kuma ya tarbiyantu, Imamu Ali ya ɗora shi akan wannan, shine ya koyar da duniya shahada. Ka gane ai? Kuma ita ya koya mana. Da ya tashi yin tasa shahadar, sai da ya fito wato ainihin da mutane jingim, mutane da yawa, kamar yadda na ba mu labarin nan a filin Karbala. Kuma nan gefe ga makiya Allah sun taru jingim, sai ya juya gurin mutanensa, sai ya ba su tsoro. Eh mana, kamar inda Malam Zakzaki ya ce bari na ba ku tsoro, ya ce azzalumai suna ba ku tsoro, ni ma bari na ba ku tsoro. Ba haka ya faɗa ba? Malam Zakzaki ya ce azzalumai suna ba ku tsoro za su kashe ku, to ni ma ina ba ku tsoro cewa hanyar nan akwai mutuwa. Wanda bai shirya ya ba da jininsa ba dan Allah ya tafi abinsa. To haka Imam Hussein shi ma yi. Kuma inda wayannan mutanen suka burge ni, sai suka tafi tasu kuwa, kowa sai ya kama hanya ya tafiyarsa, ba su shirya su ba da jininsu ba. Kowa ya kama hanya, suka ce kun ga fa da gaskiya fa, mu da ma mun ɗauka cewa za a je ne a kafa gwamnati ma samu aiki a gwamnati, amma tun da abin ya zama haka an gaya mana gaskiya, shi kenan zan kama hanyar su. To amma yanzu matsalar da muke samu, wai sai mutum ya ce ba zai tafi ba, kuma ya ce kun canja, kun bar hanyar Malam Zakzaki, yanzu da jini kuke yi, billahi ya zai buga ba haka ake gwagwarmaya ba, haka ake wani an karar da mu, wane ne zai riƙe gwamnatin da za a kafa? Haba malam. To shikenan, shikenan, wanda yake ganin cewa shi yana so ya riƙe gwamnati, in an kafa gwamnatin musulunci ƙarƙashin jagorancin Malam Zakzaki, in shi haka ya zaɓa, to mu kuma mun zaɓi mai shahada.
Kafin kafa gwamnatin musulunci ƙarƙashin Malam Zakzaki. In waye yake ganin yayi mana, mun yarda da wannan rabon. Ko ba haka ba? In wayo ne aka yi mana, to mu mun yarda da wannan wayon, mu shahada muke fatan mu yi. In ya so su masu wayo su kuma su ci gaba da rayuwa, sai su riƙe gwamnati, ko ba shi kenan ba? Amma suna da matsala guda ɗaya fa, mala'ikan mutuwa yana bin su. Shi kuma ko ka zille wa shahada, ba za ka, kana iya zille wa shahada, dama ita zaɓi ce na Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba a zille wa mutuwa. Qul law kuntum fi buyutikum. Wannan ayat ta sauka ne lokacin da waɗansu manzon Allah ya ce a fita jihadi, sai suka ce, suka yi dariya, suka ce wannan yana so ya kai mutane a je a kashe a banza a wabi, kawai kawai a je a zubda jininsu. Ka ji wai za a yi da yan mu da yan tsirarin mutane za mu je mu tunkari wa'yancan kuma su gawa. To ku ku je, mu muna nan gida. Sai suka yi zaman sa a gida. Sai aya ta sauka, aka ce qul law kuntum fi buyutikum, ya rasulullahi ga ya musu ko kuna gida ma, labaraza allazi kutiba alaihimul qatl, waɗanda aka rubuta cewa za a kashe su a banza. Wannan aya tana da ban tsoro. Wannan aya ta nuna idan mutum ya ƙi yin shahada, idan ya ƙi ya taimaki bayan Allah da jininsa, to za a kashe shi a banza a wofi. Domin aya cewa ta yi labarazan lazi kutiba alaihimul qatl, ba cewa ta yi labarazan lazi kutiba alaihimul mautu ba. Inda ta ce labarazan lazi kutiba alaihimul mautu, to da sai ka fassara da cewa to Allah ya ce wallahi waɗanda aka rubuta musu mutuwa sai sun fito sun mutu a wani gurin. Amma cewa aka yi in kuka ƙi taimakon manzon Allah, kuka zauna a gida, to labarazan lazi kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim, waɗanda aka rubuta musu za a kashe su a banza, kaga ba shahada za su yi ba kenan. Sai sun fito sun je wurin da aka tsara za a kashe su a can ɗin, kuma an kashe su a banza. Wato kamar a wannan lokacin ka gama zaman naka na gida, Alƙur'ani ya ce akwai kuma 'yan Boko Haram ɗin Buhari za su kashe ka, akwai 'yan kidnapping ɗin Buhari za su kashe ka, akwai barayin 'yan fashi da makamin Buhari za su kashe ka, akwai barayin shanun Buhari za su kashe ka. Dan Allah an kai mai hankali ne, ka auna a ƙasar nan da waɗanda ake kashewa a fi sabilillahi a hanyar Malam Zakzaki, da waɗanda ake kashewa a banza da wofi, su waye suka fi yawa? To labarazan lazi kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim. Sun ƙi su taimaki ɗan manzan Allah, sun ƙi su taimaki addinin Allah, sun ƙi yadda da shahada. A Zamfara bayanai sun nuna cewa aƙalla kullum sai an kashe mutum 20 tun daga hawan Buhari. Tun daga hawan Buhari zuwa yanzu a Zamfara, yankin Zamfara, kullum sai sun binne mutum 20. Banda fa waɗanda an kama suna cikin daji ba. Don Allah da cewa suka yi musulunci muke so mu yi, wannan abin zai same su? In ya same su kuma me suka manta? Yawwa. To abin da muke so mu haska wa mutane ke, abin da muke so mu nuna mutane ke. Wal Abbas ya sake dannawa, yana sake dawowa, sai imamai sake cewa sake komawa ne, sake komawa, kawai sai sake juyawa. Sai munafukai suka fara ce ka irin ta kawai ta abu ana son kai kawai, tun ba gaskiya ba shikenan, dan ya ga baya son babu su irin wannan dama. Ka san yan gulma ɗin nan, yan gulma da yan tsugudi da suna kai, ai su azzalamai ba su da makami, musamman yanzu a cikin mu, in banda irin yan gulma ɗin nan. Sai a ɗan lallaɓa ce billahi lazi a ba harkar nan an ba Allah ya ga haka ake yi da kaza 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 kaza, shikenan baka kai abin nan da ake ba, shikenan an bar kaza kaza kaza, to billahi lazi mu ba za mu yadda ba, mu kaza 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 kaza. To an riga ku, wasu sun riga ku, sun ɗauka wai za su iya rusa harkar nan ta hanyar wannan gulma ɗin. To wai da za su iya rusa harkar nan ta hanyar wannan gulma ɗin, don Allah me yasa ba su iya rusawa ba tun da aka yi waƙiya? Musamman mu a nan Kano, wannan makamin nasu na gulma da tsugudidi da sharri da ƙage, don Allah wani iri ne ba su yi amfani da shi ba? Sun rusa mu a Kano? To yaya abin da baka iya a shekara 3 ba kake tsammanin nan gaba za ka iya yi?
Wallahi ba za su iya ba. Ka gane ai, za su ɓata lokacinsu a banza, su kashe kuɗinsu a banza, su kwasar wa kansu zunubi a banza. Muna nan daren muna bin Allama Sayyid Ibrahim. Taimakon Imam Ali bai dakata 'yan tsuguri da ba, haka ya ci gaba da taimakon Imam Hassan, haka ya ci duk da cewa sai an yi wa Imam Hassan tawaye, amma shi na nan tare da Imam Hassan ko? Ai kun san an yi wa Imam Hassan tawaye. Wai ana cewa wai sulhu tsakanin Imam Hassan wai da Muawiya. Wa ya gaya maka sulhu aka yi? Tawaye ne, tawaye ne suka yi wa jagoran da Allah subhanahu wa ta'ala ya dasa. Ba wani abu ba ne, tawaye ne. Kuma dawa ko ina tawaye suka yi, ba sulhu aka yi ba. Bayan nan kuma ya tsaya kyam ya taimaki Imamu Hussein, amincin Allah ya tabbata a gare shi, a filin Karbala. Da kulle magana ta, ai abin da ya faru shine an karar da duk dakarun Imamu Husaini. Dama kuma gaba ɗayansu wanda za su iya ɗaukan makami ba su fi mutum 70 ba ko da biyu dai haka ɗan wannan tsakanin. Saboda na gaya muku sauran duk sun tafi su. To me nasu na sai sun ba da miliyan 25? Yanzu ba gashi mun taru ba, su zo kawai su kashe mana. Kaga ba sai sun ba kowa miliyan 25 ba. To Allah alura da maganan nan ko? Saboda haka shaci faɗi ne, soki burutsu ne. Wani ya ce wai ana ba waɗansu kuɗi, wai suna wai shirya program dan a zo a shahadantar da 'yan uwa, su kuma su karɓi kuɗi. Kuma wani program ne ake yi babu mu a ciki? To yanzu sai a bani miliyan 25, sai in zo har da ni kuma a zo a shahadantar da ni. An bani miliyan 25, to wa zai ci miliyan 25 ɗin? Kuma da matata da 'ya'yana, ko ba lura ba, duk an je an shahadantar da su saboda a bani miliyan 25 ko saboda a ba wani mutum miliyan 25. Wannan al'amarin da kotun musulunci sai a kai mutum kotun musulunci a ce to a yi shari'a irin ta Allah da Annabi. Wannan da ya faɗi wannan magana ya kawo hujjojinsa. In ba shi da hujjoji, fa ulaika inda Allah humul kadhibuna, ko ba haka ba? To amma da yake ba shari'ar musulunci, amma tana nan tafi, lokaci yana nan insha Allah. A ƙarshe, bai zai hana 'yan uwa wajen kare bawan Allah nan Allama Sayyid Ibrahim Zakzaki ba za mu yi koyi da ba ma yi koyi da wa'anda ba su kai mu ba, mu yi koyi da wa'anda ba su kai mu ba mana. Mutanen Sudan, mutanen Sudan, kuna da labari ko? Jiya saboda jajircewarsu an ce soja sun ƙwace gwamnati daga hannun shugaban ƙasar da ya shekara wajen 20, 30 mako, Albashir. Ni na san Sudan sosai, da lokaci da na baku labarin yanayin Sudan da yadda yake da tasiri a Sudan, da yadda ya yi wa su Alturabi ya canja aƙidar gwagwarmaya. Su Turabi 'yan gwagwarmaya ne, irin da'awa suke irin ta Malam Zakzaki. In fact sun sha yin tarurruka a Sudan, malam yana zuwa. An gane aiko? To amma sai Alturabi ya murguɗa, sai ya yaudare su. Ka gane ai. To afwan, Albashir. A taƙaice dai kwana-kwanan can ba a kai shekara ba sai kuma ya kuskure sai ya ƙara musu farashin burodi. Burodi ba burodi ba, burodi da yake na zauna a Sudan, idan kana da kwatankwacin junai ɗaya, junai ɗaya naira kamar naira 20 na Najeriya ke. To idan ka je siyo burodi a gidan burodi ka ba da naira 2, to za a baka burodi ne guda 7. Burodi guda 7 dan a gane ya kai girman gurasa. Da na gani mai tallan gurasa, kamar gurasar da muke ci ɗin nan ana. Lokacin muna ɗalibai, in muka siyo burodin naira 40, to da shi za mu buɗe baki kuma mu sahur da shi. To sai ya kuskure ya ƙara musu, ko kobo nawa ya ƙara ne akan burodin? Suka ce inna lillahi wa inna, burodi aka ƙara farashi? Suka ce ba za su yadda ba. Suka fito suka dinka muzaharori ana kashe su. Ko ku da wannan labarin? Ƙarshe wannan jinin nasu da aka dinka kashewa shi ya kai da gwamnatin Albashir. Ƙarshe abin da ya faru, sai suka tattaru, suka tattaru, suka samu wani guri dab da gidan gwamnati, suka yi sansani, suka zauna kawai, suka ce duk a zo a kashe mu. Suka ce ko ya tafi ko kuma a kashe mu. Haka suka ce.
Kuma ya tafi dole. To yanzu mu ba za mu iya haɗuwa mu yi dandazo ba. Mu fa ba burodi aka ƙara mana kuɗin burodi ba fa, ba shi muke magana ba. Jagoran mu fa wanda ya nuna mana aljanna fa. Kowannen mu nan ya yarda cewa ba dan Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ba, wa kuntum ala shafa hufratin minan nar ne fa an kaza kun mina. Kowa daga cikin mu ya yarda ko? Ba dan Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ba, kowannen mu ya san cewa akwai yiwuwar ya shiga wuta. Malam Zakzaki shine wanda ya ceto mu daga shiga wuta, ya nuna mana addini, ya nuna mana Allah subhanahu wa ta'ala, ya nuna mana ƙaunar manzon Allah, ya nuna mana ƙaunar ahlul baiti, ya koya mana son juna da ƙaunar juna, ya koya mana wato ainihin kariya daga addini. Yau shine aka riƙe ana so a kashe shi, amma masu kare burodinsu sun iya tsayawa har sai da suka yi nasara. Mu kuma muna nan muna cewa a'a kaza da kaza da kaza da kaza. Anya anya wannan halin da muke ciki kuwa, kai Allah ka kawo mana canji, Allah ka faɗakar da zukatanmu, Allah ka zaburar da mu. Wato dab muke da nasara, amma tsarin nasara Allah subhanahu wa ta'ala sai waɗansu sun tsaya tukunna, sai an tsaya. Har yanzu ba mu yi abin da ya dace ba da nasara za ta zo mana. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya gaggauta kawo mana wannan nasara. Addu'a ka gane ai, sai in aka kammala addu'a za a yi addu'a ta musamman kan wayannan makirce-makircen da kulle-kullen da suke yi, sannan kuma sai a ji menene yake a ƙasa. An gane ai ko, da kuma matakan da za a ɗauka. Saboda haka ranar Lahadi a Markas, yawwa, dama ana addu'a, yan uwa dai wasu ba sa zuwa ne, amma dai ana addu'a. Yawwa, saboda haka ranar Lahadi ɗin nan wa'anda ma ba sa nan to a gaya musu ya zamana an haɗa a Markas, sai ya zama.